Wannan kuma su ne aikin su. Akwai mala'ikun da su kuma aikin su ne za su yi yawo ne cikin duniya. Inda suka isko ana karatun Qur'ani ko ana kiran sunan Allah ko ana wa'azi ko ana tafsiri ko ana mai, haka suke yawo su irin wurin da suke nema ke. Da sun ga wurin sai su ce to halin mu, sai su ce ma abokansu ku zo, ku zo, abin nema ya samu. Su zauna tare da masu wa'azin nan ko masu karatun nan ko masu darasin nan har zuwa lokacin da za a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan suka dawo wajen Allah, Allah ya yi su sani, amma sai ya tambaye su, ya kuka isko bayi na? Su ce wallahi mun zo muna yawo, mun zo unguwa kaza, a masallaci kaza, mun iske da wani da wani da wani da wani sun zo suna halartar wa'azi. Allah ya ce me ya tara su a wurin? Allah, ambatonka, kiran sunanka. Ba abin da ya zaunar da su sai wannan. Allah, ba abin da ya zaunar da su sai wannan. Sai Allah ce to ku zama shaidu, a ni na gafarta musu, ku ce musu qumu maghfuran lakum, ku tashi gaba ɗayan gafarta muku. Sai su ce Allah, akwai wane ya dan biyo ne sai ya tsaya. Ba wai wa'azin ne, a yana dan biyo ne kawai sai gani ya tsaya. Allah ya ce humul qawmu la yashqa jalisu. Ba dai ya tsaya ba, eh to shi ba an gafarta. To kaga wannan wata falala ce wadda ne ake samu wajen halartar karatu da darussa da wa'azi. Da haka hasara ce gare ka ana darasi ka je kai ta kwanci. Wani lokaci kana can kana kallon fim, wani lokaci ana zaman fadar banza da sauransu.